A bidiyo na baya mun koyi ta yadda ake downloading ɗin Termux tool. A wannan bidiyon kuma zan faɗa mana, ko mu ce za mu koyi abu na farko, ko in ce abu first thing da za ku yi yayin da kuka installing ɗin Kali, wai sorry, Termux akan wayarku. Za ka fara rubuta Termux, za ka rubuta minus, sai ka rubuta change, sai ka rubuta repo, sai ka danna enter. Kana danna enter zai kawo ka nan wajen. Kai tsaye za ka yi selecting wa'annan abubuwan baki ɗaya. Idan ka yi selecting ɗinsu, za ka danna kan OK. Idan ka yi, za ka zaɓi wannan na biyu, za ka danna kan OK. So idan ka danna kan OK, za ka jira ya gama wannan processing ɗin. So yanzu za mu jira ya gama wannan processing baki ɗaya. Wannan ita ce abu na farko da ya kamata a ce ka yi bayan ka yi installing ɗin Termux 2023. So bayan ka yi wannan, za ka rubuta apt install, oh sorry, apt update. In ka rubuta wannan apt update, za ka jira shi ma ya gama wannan update ɗin baki ɗaya. Sai ka rubuta apt upgrade. In ka rubuta apt upgrade, za ka danna, zai kawo ka nan wajen, za ka danna Y. In ya kawo ka nan ya tsaya, za ka danna Y, sai ka danna enter. So za mu jira kaɗan. Kun ga yana upgrading, yana upgrading. So wannan abin da muke nufi apt update yana nufin muna so mu updating duka application ɗin da ke kan Termux ɗin. Ma'ana idan akwai na baya ma wani update da maybe yanzu mun yi downloading ya yi crashing ko wani abu makamancin haka, muna so mu yi downloading, ko kuma ya fita outdated, so muna so mu yi downloading dukkanin update na tool ɗin, muna so mu yi updating. So idan muka rubuta apt upgrade kuma, muna so mu yi upgrading duka tools ɗin ne da ke kan shi wannan Termux ɗin. So idan ya kawo ka wancan karan, ya kawo mu, ya tambaye mun danna Y. So wannan karan ma kun ga ya tsaya a nan wajen. So zaka ƙara danna kan Y saboda kar wani ya zo ya tambaye ni ce ya shi nasa ya tsaya a waje ɗaya. In ya tambaye ka, zaka danna kan Y. Duk abin da ya tambaye ka Y or no, ko kuma ka ga ya tsaya, ka tsaya ka duba, za ka ga ya tambaye ka wani abu ne, zaka ga ya ce maka Y or no, sai ka danna kan Y. Duk abin da baka sani ba, you click on Y. So kun ga ya ƙara tambaya ta, zan ƙara danna kan Y for the third time. So zan ƙara danna kan Y for the first time. So zan jira. So you keep on clicking Y, za ka ci gaba da danna Y ne. So yanzu za mu jira har sai ya gama. So wannan shine sahu na, ko abu na farko da ya kamata a ce kayi bayan kayi installing in Termux: kai updating, kai upgrading. Ma da video na gaba.